Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi muku bidiyo akan wani abu da ake kira Made for Kids, wanda idan ba ku manta ba, a wancan bidiyon mun yi muku bayani, ko kuma in ce mun nuna muku yanda zaka je ka rufe wannan tsarin na Made for Kids, ta yadda ko da ka saita a channel ɗinka zai zama na cewa ka rufe shi, domin abu ne wanda idan ka buɗe shi zai baiwa channel ɗinka matsala ta hanyar hana wasu kallon bidiyon ka ko kuma hana wasu taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da su idan ka ɗora sabon aiki, wanda kaga hakan ba ƙaramar matsala ba ce, domin zai ja maka ka rasa views. Domin kuwa sanin kanku ne cewa idan mutum bai taɓa ƙararrawar sanarwa ba, to ba za a sanar da shi ba a duk lokacin da ka ɗora aiki, wanda shi kuma wannan abin zai ja ba kowa ne zai ma iya kallon bidiyon ka ba, domin idan ka je ka saita wannan abu zai zama na cewa wanda ya buɗe Gmail ɗinsa da shekaru na Gmail ɗinsa, idan ya buɗe da shekaru ƙasa da 18, to gaskiya ba zai iya kallon bidiyon ka ba. Kuma ko da ya samu damar kallon bidiyon ka, zai zama na cewa an rufe gurin notification ɗinsa, ma'ana gurin da mutum zai je shi ya danna ƙararrawar sanarwa ta yadda idan ka ɗora aiki zai gani. To zai zama na cewa an rufe wannan gurin, wanda hakan zai sa a duk lokacin da ka ɗora aiki ba za a sanar da shi ba, saboda haka ba zai kalli wannan aiki naka da ka ɗora sabo ba. To amma kuma idan ba ku manta ba, wancan bidiyon da muka koyar, mun koya wa mutane ne akan yadda za su kare channel ɗin gaba ɗaya daga sata a cikin wannan tsari na Made for Kids. Sai dai kuma inda matsalar take a halin yanzu, akwai gurin da idan ka je ka ɗora bidiyo za ka saita wannan Made for Kids ɗin, wanda shi wannan ya shafi iya bidiyon da ka ɗora ne, wanda wancan kuma ya shafi gaba ɗaya channel ɗin ne gaba ɗayanta. Amma kuma wannan sabon da za mu yi muku bayani a kansa yanzu shine wanda ya shafi iya bidiyo. Saboda haka duk lokacin da mutum ya je shi ɗora bidiyo, za a bashi zaɓi ya zaɓa wannan bidiyo domin yara ya yi shi ko kuma a'a, yara ba za su iya kallon wannan bidiyo ba. Wanda a wancan kun ga ba mu yi muku bayani akan wannan tsarin ba, saboda haka wasu sun je sun seta shi akan bidiyon su. Kasancewar kuma ba mu yi bayani akan sa ba, yanzu mutane suna ta mana tambaya akan cewar ya za a yi su cire wannan Made for Kids din da suka ɗora akan bidiyon su. To yau insha Allah a cikin wannan bidiyo duk mai wannan matsala za a magance masa ita. Abin da kawai muke buƙata shine ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka faɗa muku cewar za mu nuna muku hanyar da za ku rufe wannan abu na Made for Kids idan kun ɗora bidiyo kun saita shi, domin ko abu ne wanda zai zama da cewa kawai bidiyo ne wanda kuka yi shi domin yara, wanda hakan zai iya ja maka ko da ka kai matakin fara biya, kamfanin YouTube su ki monetizing din wannan bidiyon, domin kuwa ba kowa ne zai tsaya zaman kallon sa ba, sun san cewar bidiyo ne kawai wanda ya shafi yara. Saboda haka a gurguje yadda zaka gudanar da wannan abu shine, da fari zaka shiga cikin manhajar YouTube ɗinka kamar haka, kamar yadda kake gani. To kamar yadda kowa ya sani, wannan ita ce fuska ta farko da zarar ka shigo cikin manhajar YouTube, ita ce fuska ta farko da za ta fara nuna maka. Bayan ta nuna maka wannan fuskar, daga nan sama kamar yadda kuke gani ga wannan yar alamar circle din wanda a nan Gmail din channel din taka yake. Za ka yi clicking a kansa, amma ka tabbatar cewa channel din taka da kake so ka saita wannan abu ita ce akan wannan gurin. Saboda haka idan ba ita bace, za ka je ka ga dawo da ita ya zamana cewa ita ce akan wajen, wanda bayan ka yi clicking a wajen, kamar yadda kake gani, za ta watso maka wasu jadawali kamar haka. To daga nan ƙasa kamar yadda kuke gani ga wani guri inda aka rubuta "Your channel". Kawai za ka yi clicking a kansa inda zai buɗe maka cikin channel ɗinka kamar haka. Bayan ya buɗe maka, to daga nan gefe kamar yadda kake gani ga wani guri inda aka rubuta "Manage your videos", ko kuma in ce "Manage videos". Kamar yadda kuke gani, wannan gurin da aka rubuta "Manage videos", kawai za ku yi clicking a kansa inda zai buɗe muku wannan fuskar, wanda nan take zai watso muku duka wasu bidiyoyi da suke cikin channel ɗin kamar yadda kuke gani ga su. To a gefen kowanne bidiyo kamar yadda kuke gani ga wannan alamar ɗigo-ɗigon guda uku, kawai za ku yi clicking akan ta inda za ta watso muku wasu jadawali kamar haka. To a cikin wannan jerin ga wani guri inda aka rubuta "Edit", kawai za ka yi clicking a kansa, inda in kai clicking za ta watso maka wata fuska kamar yadda kake gani haka. To za ka dan janyo ƙasa kamar yadda kake gani ga wani guri inda aka rubuta "Not made for kids". Kasancewar mu mun riga da mun sa shi a "Not made for kids", zaka ga ya watso mana wannan "Not made for kids" din. To amma kuma idan ya kasance kai naka baka seta ba, abin da zaka gani shine zaka ga an rubuta "Select audience". Idan kuma a "Made for kids" ka sa shi, zaka ga an rubuta "Made for kids". Kawai sai kai clicking akan inda zai buɗe maka, zai watso maka wata fuska kamar haka. To a wannan fuskar guda biyu kamar yadda kake gani, gashi nan nan a rubuta "Not made for kids", nan kuma a rubuta "Made for kids". To a cikin su kawai zaka zaɓi wannan "Not made for kids" din, wanda kana nufin ka seta wannan bidiyon ba wai na yara ba ne. Saboda haka ko ma wane ne, in ma yaro in ma babba, zai iya kallon wannan bidiyo naka. Wanda kawai bayan ka gama zaka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "Save", wanda hakan yana nufin ka seta wannan abu. To wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka bi wajen seta wannan abu, ko kuma in ce wajen gyara wannan abu idan ka sa bidiyon ka a wannan tsari na Made for Kids. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Audio Jungle.